Kuma ki gode wa Allah ma da ya sa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Kai, Allah na Allah Allah.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuɗin cefane, cefane, kuɗin cefane, cefane. Arziki rigar mutunci, in mutum ya zama mai karamci, zuciya ce ke tukwici, ko mutum ya zama mawadaci. In iyalinsa ba wadata, to akwai matsala a gidansa.
Jamila, lafiya dai? Menene, akwai matsala ne?
To ba ga matsalan ba? Ba ga matsalan ba. Tun yaushe garin Allah ya waye rana ya fito. Kana nan kana bacci baka ban kuɗin cefe ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Jamila, yanzu dama akan kuɗin cefane kika zo kike min wannan mugun tashi kika firgita da ni, me haka ne?
Dakata. To akan kuɗin cefe nan nake zama a cikin gidan nan. Din yau idan babu kuɗin cefe ne babu auren nan. Tashi za ka yi gaban kuɗin cefe ne fa ba zai yi ba fa.
Shikenan, je ki.
In je ina? Ai zuwa ne na an so su. Ina kuma zan je?
Shikenan, je ki ki wanke wanken ki.
Duk na gama. Tun da na tashi da safe nake aiki na gama. Ciki na kuma bai ji komai ba. Sannan ga yara. Me zan miƙo maka? Nuna min inda yake ni in je in ɗauka.
Me?
Kuɗin. To na ga har yanzu da bacci a sauran irin ka, idan kana jin bacci kawai ka nuna min in ji ni in je in ɗauko. Ai kuma in ma ka gaya ma ai ba sai ka tashi ba, ka faɗa min inda kuɗin suke kawai in je in ɗauko ma.
An taɓa ki gidan wani zaki tafi gidan ku, to ki je gidan naku sai me? Kina zuwa gidan naku wannan tsohuwar za ta dawo da ki. Ai in dai ina da kuɗi na fi ƙarfin in wulaƙanta a wajen iyayenki wallahi. Kin san da wannan.
Wallahi na tabbatar maka da cewa ka da ki aurenka. Wallahi na nan ba zan dawo ba, ka da ki aurenka wallahi.
Ƙarya kike, ba wannan da ki aure na. Gata gare ki. Kina wani fanka ma kina wani nuna kamar kina da gata, ba kina wani gata. Gatan ki kawai ki zauna a cikin gidan nan domin ina zaune za a dawo min da ki. Je ki kwaso kayan naki. Sai ka ce wani gata gare ta.
Bayan wulaƙanta ta suke in ta je din ba. Ki ɗaukan gani na kuma ki ajiye a cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zaka ji kuma baka ban kuɗin cefane na ba? Dama gudu zaka yi ko?
A shaidan ki biyu.
Bari ka ji. Wallahi akan kuɗin cefane ko rintsa ban iya yi.
Gaskiya ni ma shaida ne, ai na san ba ki rintsa ba. Kuma banda abinki, wace miki fita zan yi? A lokacin fita ta bai ba. Na ringa jin na ciki ne sai nake jin kamar kukan yara. Shi ne ce to ina jin yarinyar nan ce, bari in je in duba in gani.
Kaga, dawo mu yi maganar kuɗin cefane. Yarinyar nan ba ta daina kuka ba har sai ta ji wani abin ya sauka a cikin cikinta.
Banda abinki Jamila. Jiya da na shigo da daddare fa mun yi magana. Na ce miki ko ranyo ban shigo gidan nan ba. Asi ban shigo gidan nan da shi ba. Amma
Wai kai kullum harkar tsiya? Kai tsiya ne a ƙarƙashin ka zai ƙare? Wannan wani irin abu ne? Kaga, ni na gaji da jin irin waɗannan kalamomi da suke fito daga bakinka. Karatun da kake zuba mu a kaina sun ishe ni. Na gaji da shi. Yau babu, gobe babu, ji babu, gata babu, citta babu. Wallahi ba zan iya ba. Kai ka kawo ni gidan nan ka zo ka ajiye na gidan nan, kuma dole sai ka bin kuɗin cefane. Ba a rayuwar aure babu kuɗin cefane. Ba zai yi ba.
kike magana tsiya, wani irin tsiya? Ai in Allah ya da tsakanin mu tsiya kilomita 190 kai ya ma wuce nan da Kaduna in Allah ya yarda tsakanin mu da ita.
In ji wa? To in gan shi a hannuna. In ji wa? Yau babu gobe in ba harkan tsiya ba menene?
Ina kike wannan magana, me ki wannan irin magana? Da ba na yin abin nan fa, kalle ki fa. Ai kowa ya san ba kiwon mu jika ka mutu nake miki.
Wani kalle ni? Kaga, wannan jiki da ka gani halitta ta ce. Ba wai don kuɗin cefane da kake ban a cikin gidanka ba. Kai haƙuri fa nake fa. Nawa ma kake ban kuɗin cefane? Har nawa kake ban da zaka ce haka?
To ne
Kurman jiki ne da ni. In baka da na koma kaman kara.
ha.
Baka yarda ba?
Shikenan. Ba zai gagara ba, abin da dai za a samu a bayar na kuɗin cefanen nan Allah yadda ba zai gagara ba. Bari in shiga ban ɗaki in kama ruwa. Sai ya zo abin
To maza shiga ban ɗaki ka zo ka bani. Ni na gaji da harkan tsiya. Mata haka suke zama cikin gidansu? Duk macen da kaga miji na bata kuɗin cefane. Amma ni kullum da kai sai na tambaya. Kamata ya durwa zaka dinga buɗe kana ajiye min kuɗin cefane ina zara.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Amma kai kullum sai ka zaka ka ban 200, 500, 1000.
In ajiye miki durowa ki ringa zara.
Ƙwarai kuwa, kuɗin cefane ba? Ai ba kuɗin wani abin da ce maka zan yi da su ba.
To, wannan fa kamar na ɗauki igiya ne na sarƙe kaina. Allah dai ka in dai akwai za a miki Allah ya kawo, barin kama ruwa.
Dan Allah je kamar wannan ka bani.
Eh, ai Allah ya ba wani abu ba ne in Allah ya yarda za a ba da kuɗin cefane.
Saboda wallahi wallahi saboda ni in ban ji kuɗin cefane na hannu ba wallahi ban da nutsuwa.
A'a, za ki ji in Allah ya yi.
Ban da nutsuwa.
A'a, kar ki damu.
To iso yin ka zo wallahi idan ka ɓata lokaci har ba zai sami kankar kuɗin cefane na. Haka kawai?
Usman, lafiya?
Kan da Allah.
Me ke faruwa ne?
Ka cika ni mana.
Lafiya me? Menene ke faruwa tsaya gobara ta gida?
Yo, abin gobara, abin da ke cikin gidan nan ba ya fi gobara ba.
Mene ne wannan?
Mace kullum akan kuɗin cefane ta sani a bala'i, ta sani masifa, ta rana daban, ta daddare daban. Na bari an rena, babu bare.
Kai, ba ta kyauta ba.
Na ce kuɗin cefanen ne kenan? Kuɗin cefanen ne?
Yanzu Usman saboda kuɗin tufa ne kace wannan wawan gudun?
Kai,
Ka oke, ku ne munafukan makwabta ko? An ba kuɗin cefane ana aure ne? Kai yanzu baka bar matarka kuɗin cefane a gida ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka bar mata kuɗin tambaya nake. Haka kuke zama a gindin bishiya wannan ta wuce kuna kallon ta haka zaka kare da kuɗaɗɗen kayan jikin nan naka. Wallahi kai kuma a sababu. Ai haka kake tsiya da talauci a gindin ka zai kare, bari in gaya maka. Kai kullum babu babu babu, wallahi kai babu za ta kashe, babu ba ta kashe ni ba. Haka za ku kare a gindin bishiya kuna kallon kowane ganye ne faɗi kuna irgawa da koɗaɗɗen kaya da yagiggen kaya, babu abin da zaka tsina na munafukai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ma dole ne musiba.
To wallahi bari in gaya muku ni na fi ƙarfin mijina. Ku je ku ta gaya mishi. Yawwa, zo mu shiga.
Alwalan ina nan ina jiran ka.
Haba Talatu. Wai ke me isa duk sanda kika tashi abinki ne ba kya tuna baya? Ai ko baki tambaya ba. Kin sani ina bayarwa. Eh, amma kya zo ki tsiye ni sai ki ce wata 'yar sanda?
To ai ka san ya zame maka tilas, dole ne ka bani.
Kwarai da gaske. Na sani ba ni na ajiye ba. Eh? To yau ba ni da shi. Ki ɗan ranta mun ki ƴan dabarbarun ku na mata in so sai mu ki haɗa min lissafi. Ki ranta mun.
Akan me? Ai wanda ya ajiye shi ne yake yin dabarbaru. Saboda haka ba zan kare a gindinka a gidanka ba, in dinga ciyar da kai ko da yaushe ba, ba zan iya ba. Sare sarin ka hana ni zubin adashi na? To bari in gaya maka, shinkafa sauran gwangwani biyu ne ya rage a gidan nan kuma shi zan je in dafa maka. Saboda haka je ka nemo man gyaɗan da za a zuba a ci da ita. Na gaya maka kenan. Dun ba zan iya tatike in dinga ciyar da kai a gidan nan ba. In kasa zubin adashi na ba zai taɓa yiwuwa ba. To sababbiya, daman na san zaki zo. Dama shi matsiyaci idan ka tsoma shi a tandin mai haka zai fito fari far. Kin zo kina ta kuka. Ko? To ya jibge ki. Kin ga gara ke idan ya jibge ki a can zaki buɗe firij ki sha lemu mai sanyi ki ci naman kaza. Amma a nan kuwa in jibge ki in haɗa ki da aiki. Saboda haka ki zo ki wuce ki shiga ki gyara min ɗaki. Ki wuce ki shiga ki gyara min ɗaki.
Kin ji me yake tafa da ita ba, shikenan sai ki yanke hukunci. Haka ake rayuwa ne dole Allah da Annabi.
Kaga malam ba ruwanka. Wannan salon bakin ciki kake so kai min. Yaya za a yi idan ta zo ta zauna min a nan ya zan da ita? Mijin nan naka fa shine yake taimaka mana a gidan nan. So kake kai min bakin ciki dan kuɗin adashin da nake samu nake zuba in daina samu ko yaya?
Ina da zan je masallaci.
Sai ka dawo. Haka kawai kuɗin da nake samu na adashi sannan a min bakin ciki ta zo ta jibge min ta zo ta zauna da ni a gida. Uwar me zan mata a cikin gidan? Ai ko ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ta koma.
Macen da ba ta sana'a aurace lale lale iye lale. A kama sana'a mata. A kama sana'a mata.
Ai dai mu gani.
Salamu alaikum.
A'a, ɗan albarka.
Wai ga kuɗin da cin ji babata.
To, juya a kunce, juya, tsaya nan, tsaya nan, tsaya. Wai, wannan kulli na zilai, kaman za a wannan? Haba, ta fiye son.
Wai ta ce wai in babu canji wai za a zo a karɓa.
To ba matsala, tsaya in baka ɗan kwalin kaka. Bari ma in ga nawa ne ma tukunna. Ok, haka ne tana da canji. Amma ka je ka dawo sai ka karɓi canjin ko? Ka ce an ga saƙon. Ka ce a zubin yaushe ma? Je ka to je ka dai kawai je ka. Kuɗi dai har yanzu sun ƙi haɗuwa. A'a. Ragada ragaja. Ragaja ragaja.
Na'am, kwandon ƙaya a cika ba a danna ba, ga nan ina neman haƙarƙarin kaza in turmushe.
To ka zo, saƙo ya zo.
Kin san irin suya ki dole he an duba takwai wajen inda zan samu ƙasa ƙasan bindin kazar nan na yaga.
A kama sana'a mata.
Na ga ma bai gama dahuwa ba. Hajiya.
Macen da ba ta sana'a aurace.
Wannan haka yake gundun gundun muguwar rauni, uwar ɗaki ta shiga bantan ɗanki da Musa ta yaga. Abbatu alƙiyamar shanu ya za su da ke hajiya, sun buga da ke sun baki. Ke ga dajjiya ce uban mai koyo, ko sun yi dubu wallahi kin fi su hajiya. Daga sai da su kare a wanke wanke. Allah haka dai suna yi suna yarfa ruwa.
Maganan ka dutse. Yanzu dai ga 500.
To
A je a karɓo min ɗinki.
kajin fa hajiya, saboda kin san kaza fa tana maganin baki.
Me kake ce na baka na zuba? Tunda aka samu na karɓo ɗinkin, ai za a samu na kajin. Kai dai je ka ka dawo.
Gaskiya ne hajiya. Allah sarki, kayan gwaiwa ɗana gani uba ka ɗauka. Hajiya dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi fa mu yaƙi farar fata wallahi.
Ai ni ma farar fata ce.
Ina magana yan kanti ke naki ai na taral ne ta bata ita na taralati.
Ai!
Musuku musuku musuku.
Ku musuku musuku.
To Hajiya, kin san fa akwai ta kan fanka fa, ai dai ki riƙa haƙuri da kan fanka.
Kai da Allah rabu da ita, ni ka san in na rena wa kasuwa ko sautu ban bayarwa.
Ko sautu baki. To ai ke Hajiya da kike gani, kin san mecece ke Hajiya? Ke fa badan tsakiyar ruwa ce, kin sauba da yaƙin kainuwa, ba fa tsoron sa kike ji ba wallahi. Bari na tashi, kin ga aikin fanka ko ta fara juyawa. Ana biki na farar kaza.
Ke ke!
Haƙuri zaki da abin da mahaifiyarmu take mana. Addu'a kawai zami. Halima, Umma ta yi nisa. Al'amuranta sukan ɗaure min kai. Ni ban jin ciwon yadda take mun kamar yadda take wa abbanmu. Gashi gaba ɗaya ta gama zub da duk wani mutuncinta a gaban a idon mijina. Baya ganin ta da kima.
Umma bata raga mu kowa ba, sai dai haƙuri.
Ehe, me kike gaya mata? Isasshiya. Me kike kitsa mata? Kin ganta nan. Wata 6 kenan da aka yi aurenta, kayan aurenta har yanzu ta kasa biya.
Ki haƙuri Umma, ni ban ce da ita komai ba.
Maula ya ta zo take miki ne? Maula take miki? Kin ga, maza tashi ki ɗauki gelanki ki bar min gida. Maza ki ɗauki gelanki ki fita ki bani guri. Mara zuciya wanda bata ajiye ba, bata ba wani ajiya ba, daga ita har mijin nata ba abin da kuke da shi. Sai baki. Matsiyata.
Ya zo tsakiyar gidansa gurin iyalinsa yana so ya sake su yi hira su zauna. Amma fur ni ya ƙi samuwa a gare ni a cikin gida. Uwar gida sarautar mata, in ba ke babu gida. Ki ɗan saka min fuska ko da ki ga haɗi a cikin ƙoƙon zuciyata.
Duk me zan kula ka? Akan me zan kula ka? Kai wai ba sai baka da kuɗi zaka zauna a gida? Idan kana da kuɗin ka ko kana can kana gantali. Sai tsakar dare na yi bacci na farka tuni ganin ka a gefen gado. Ni zaka raina wayo? Zaka mai da ni ban san me nake ba?
Tun da abun haka ne, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki kamar kin kashe mutum. Yau ɗin nan ba inda zan ci. Ina gidan nan yau da ni da ke mu sha soyayyen mu babu inda za ni.
To wa ya gaya maka ana soyayya ba kuɗi? Ka riƙe soyayyanka, in riƙe mutunci. Wallahi ba zai yiwu ba. A ina kai soyayya ba kuɗi?
Haba Jamila, haba Jamila. Yanzu korata kenan kike yi?
Na kore ka. Na kore ka. Na kuma korin ka. Ka tafi.
Shikenan. Tunda korata kike yi bari in tafi. Sai na dawo. Ba a da lafiya?
Kaga, dan Allah ka min shiru. Ni ba ƴar daɗi miji ba ce. Na san me nake yi. Duk me yasa zan ce maka a dawo lafiya? Baka ban kuɗin cefa ne ba. Wallahi ba zan ce maka a dawo lafiya ba. Idan ka je kada ka dawo gidan nan. Kai shekara 100 a inda kake.
Duk akan kuɗin cefane ne ba za ce.
Ƙwarai kuwa, idan ka je ma kar ka dawo.
Wani hanya kan ƙara yin laifi.
Ka taka ni kuka tsallaka ni ka wuce. Ai kana da tsawo ko?
Ni in na taka ki ko na ture kika faɗi ai ne wa kaina. Ai haƙuri. Ni a lallaɓa ki nake sai na dawo. Bye bye. Bye bye sai na dawo ko?
Namiji kenan. Idan yana da kuɗi, kullum yana kan titina gantali. In bai da kuɗi ya ce wai zai zauna min kaman posta? In dai kallon mutum nake kunna talabijin mana in yi kallo.
Me haka? Jibi wannan sabon kayan na jibi yadda kika tafa min da shi, yadda kike wanki kamar wani wanda hannunta ke ciwo. Me haka? Jiba? Kayan fita unguwa. Yanzu ya kike so in yi? Dole sai na je na nemo wani kenan ko?
In za ki kama wanki da ƙarfi, ki kama ki wanke da ƙarfi, kina yi kamar wanda ƙwai ya fashe mata a ciki. Amin wa alaikum salam.
Wai ana sallama in ji Umar.
A'a, ka ce masa ya shigo, ai wannan gidan ba a yi masa shamaki da shi, maza ka ce ya shigo. Ka ce ya kin ga, bar abin da kike, ki je ciki ki shirya. Kin ji? Ke da ke nake magana ba kya ji ne? Ke dakata. Ji mana. Inda hali ma ki kuka. Saboda ya kin dai gane. Ki fasa koda dan saboda ki ɓoye wannan munin naki. Maza maza ki fito ki je ki same shi. Ki sa turare.
Salamu alaikum.
Ka dawo daga nan mana, ka zauna kamar tuwo.
A Umma, kake da mu.
A'a, zo ka zauna.
Ai akan hanya ne. Wato abu ne faru bisa kuskure. Eh to da ya faru kuma sai nake jira ta dan huce, in ya so sai in ba ta haƙuri.
Gaskiya ne.
Sai ta tafi gida.
Wannan gaskiya.
Shi ne sai bari zo biko.
A ba damuwa.
Yanzu ma dai ina hanya. Tafiya zan yi, na ce bari zo dan kuɗin ce fa ni dai.
Wai ina kike ne?
A kira ta ko sai in ba ta.
Kar ka damu, kawo kawai, ai sai a bata, ba wani abu.
A ya haka?
Eh, ba matsala ai.
To shi.
Yawwa. Ayi haƙuri, ka san halin yaran Ni da kaina ma zan maida ka anjima in Allah ya yarda.
A ba komai wallahi.
Na gode.
Sai anjima. Barka da hutawa.
Ka gaida gida. Shi ne ko ki ɗan raka shi? Allah ya kiyaye hanya. Ko ki bi shi ki je ki raka shi mana. Ki ɗaga ƙafa kai ya wuce.
Kin ji ko? Ana gaya miki. In dai da kuɗi to ina tabbata miki da cewa komai zan iya aikatawa. Ba ma nan ba, ko ina. Ki ga da tarka yi ba ne? Yadda kika san ta danne ne ta ƙwace kuɗin. Ki ga tana zazzaro ido ba. Amma fa kin yi sa'a biki gado hali ba. Don da kin gado hali gaskiya abin ba zai kyau ba. Sai dai kuma ta gefen uba. Da kin gado ina ganin da zan ce an yi dace.
Ya ishe ka haka Umar, ba zan lamunta ba wallahi.
Yanzu saboda Allah Hajiya, na ga wannan hanya da kika ɗora yarinyar nan a kai da ke kanki kina ganin mai ɓullewa ce. Shi kenan yarinya sai ka ce ba ki kika haife ta ba. Saboda Allah da Annabi, yanzu ina amfanin wannan? Menene wannan, me zaki da?
Na gane. Kana dai baƙin ciki da wannan kuɗin. Don kai banda abinka, wannan kuɗin ai a gidanka zai ƙare. Da ya fi sabilillahi. Ni wannan yaron fa ni fa ban ga aibinsa ba. Wallahi tallahi ni ban ga aibinsa ba. Baƙin ciki kake yi don ka ga wannan kuɗi. Saboda shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Duk abin da na aikata wallahi haka zaki haƙuri da ni. Kin gane? Kuma da kike wani ɗaga hankalinki sai wasu iyayen arziki ne su. Kina ba ganin yadda suke.
Umar, ba na son haka, kaji ya ishe ka.
To ko za ki samu duka ne? Eh? Shikenan. Wannan ɗin ma da kika yi, za ki gane kin yi kuɗi.
Yusuf, baka bani kuɗin cefanen ba za ka fita.
Kai. Ke kullum ba daga kafa?
Yusuf kenan daga kafa? Kuɗin cefanen ma da zaka bayar sai kai complain, Yusuf. Wannan wace irin rayuwa ce?
Abin da ya kamata a ce an san halin da mutum yake ciki. Ni kin ganta ma iya abin da kwana da ita kenan.
₦50 ce fa wannan. ₦50 me zai mun in siye abin da zan dafa abincin ni da kai da yarana.
A wannan tafiyar da ake?
₦50?
To wannan tafiyar da ake ₦50 na rantse miki jarin wani ce. Kuma na gaya miki bani da shi. Sau nawa zan gaya miki ne? Kuma babun nan fa ba fa ni na je na rungumo ta zo min ba. Fa kawai baka ta na ji ta.
Sai ka ce ta kaura daga gare ka. Ni ban san ta ba, ka nemo abin da zaka bani kawai in ci ni da 'ya'yana.
Ki samu yar uwarki da baki mai gwangwani ɗaya. Ki nemi baki ko da na 10 ne ki ƙara.
Wallahi azim ba zan je ba. Kai ka auro ni ka kawo ni gidan nan, kai zaka je ka nemo mu abin da zan ci. Ba wata kishiya da zan karɓi wani abu a gurin ta wallahi.
To tunda ba za ki je ba, ina miki fatan Allah ya baku yadda za ku yi. Ni ma ya addu'a in na fita in san da zan sai na dawo.
Ka fita ka je ina? Ka je ina, Yusuf? Ai ba inda zaka je.
Fatima.
Na?
Ha?
Za a fita ne?
Eh, zan Kai.
Kasuwan za a je? To ka ɗan tsaya mana a ɗan ƙarasa soyan miyan ko da buredi ka ɗan ci, ban san ka fita da yunwa ne.
A'a. Ai yanzu in na tsaya za a samu rani. Amma dai abin da aka yi min jiya.
Wallahi har damuna sai an sa maka, ba rani ba. Kuma ke munafaka biki sai ki sa mijina ya ci abinci ranar girki na ya ci abincin ki ba.
To wannan kuma ke kika jiyo. Idan ba ki nemi kin haɗa kai da ita ba, mu tare mu rufa juna asiri, ya yake so ai idan zan fita. Yawwa, don Allah a yi haƙuri da abin da zai je ya zo.
A dawo lafiya biya. Allah ya bada sa'a, Allah ya tsare.
Ina wannan ko da yaushe tsintsiya ku riƙa aje tsintsiya bakin kicin, saboda kin san da ita ake share-sharen ɗaki.
Ba matsala yalla bai, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa a samu abin da aka fita nema.
Munafaka. Kin cuce ni, kin ɓata min miji.
A'a, ki ga laifina. Sakacinki ne. In kin ƙi shi da yini, ai ne da kwana na karɓe shi.
Ki so shi ma da shekara. Kina dafa mishi wannan zubu-zubun kazan, ya za a yi ringa saurara na haina bani kuɗin cefanen kirki? Ke dai azzaluma ce. Allah ya isa tsakanina da ke tsinanniya.
Ai, kai ki zubar min da miya. Kai ki zubar min da miya. Kina ji ko? Wannan mata in kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Don ruwa ba sa'an kwando bane. Wallahi kika ce min kula zan ce cas ni da ke a gidan nan. Idan ba zan sa an maki
Na ce miki cas ɗin, ki sa a mun cikin out in ke kika auro ni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. An dawo? Sayan da zuwa.
Yawwa. A'a, Hajjaju.
Na'am.
Ikon Allah.
Sayan da zuwa. Bismillah. Laura. Ka san shi an ce rabon mutum baya wuce shi.
Wai zabo ne ko kaza?
Na gaji da cin naman zaɓen ne, shi yasa yau na ce bari in siyo kaza. Kaga gobe sai a siyo zaɓen ko a dinga dan caccanjawa.
Ni ko kin san gashi ni ba cin kaza nake ba. Ai ni tsakanin na da kaza. Cinya, ƙirji.
To ga ƙirjin ci.
Da nan.
Ci ƙirjin.
Yaro na? An dawo? Taho taho dan maman shi. Ya na gan ku zuru zuru haka? Yaya?
Kun dawo?
Ni zan fita. Lafiya dai?
To Asababu, dama kai nake jira.
Asababu. Jamila, ya kuma wani sabon suna na samu?
Ai sunan da ya dace da kai shi na kira ka da shi ko?
Allah shi kyauta. Mun ga wannan.
Me kuma yana ɗari za ta yi? Ka ga fa Asababu. Babu gishiri a gidan nan. Babu magi, babu kanwa, babu kuka, balle uwa uba mai. Wannan me zai?
To Jamila, abin da nake da shi kenan. Kin ga wannan ma su zan hawa Daidaita Sahu in je inda zan fita nema.
Ban gane ba.
Jamila, so kike in sata? Sata zan yi?
Yo ko satan ma kai mana, ni me ya dame ni? Kabarin fa kowa daban fa. Kuma ni dole ka kawo ni gidanka sai ka ban kuɗin cefane. Kaga, ni fa kaga kamar matsa maka nake fa. Ɗauko ni kai baka kawo ni kuma san da kai da wajewa a gidan iyaye zaka dinga bani kuɗin cefane.
Bata kai mu ga haka ba Jamila. Bata kai mu ga haka ba. In Allah ya yarda ba. Yarinyar nan na kuka, ɗauko ta mana. Baki ji ba ne Jamila?
Wa alaikum salam. Kai, na shiga uku. Ni wannan jarababban auren da kaddararren auren babu abin da na kwakula, babu abin da na fuskanta ciki sai masifa da tashin hankali da talauci. Kai, kaga ungo, kai mata, ka ce in na fito na biya mata. Kudin adashe zai kai min, ka ce ga nan tahowa. Yawa eh.
Me zan gani?
Abin da ka gani shi zaka gani wa idonka, me zaka gani banda wannan? Can ta matse muku. Babun dai akan ka za ta kare ba a kaina za ta kare ba. Karkari idan na ga abun ya ne ya ne in yi gidanmu. Ba abin da ya shafe ni. A ban hanya in wuce.
In gota.
In gowaye, ka ga kare mai renon ta ma.
Halima din banza, Halima din wofi. Yau ko kina so ko ba kya so, wallahi sai kin koma gidan mijinki dan ki ji in gaya miki. Akan me? Akan wani dalili? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sannu a yagi. Sannu a yagi mai ɗan doro. Wato an zauna ana ta kittafa mata. To duk ina jin abin da kuke ina ciki. Talatu, ki sani aure fa ba zaman sharholiya ba ne. Ibada ce fa, ba wai tunaninki kawai a'a shaci faɗinki daidai da buƙatarki kaɗai shi zaki ga ki ba.
Kaga, wannan ba hurumin ka ba ne. Ba ruwanka a cikin wannan maganan. Me ka sani game da su? Baka san cin su ba, baka san shan su ba. Kai dai kawai taimaka min kai na haife su. Saboda haka ba abin da ya dame ka cikin wannan magana. Na gaya maka kenan.
Gaskiya ne. Ni kuma ina roƙon Allah ya min arzikin da zai sanya ki fara ganin mutunci na da daraja ta dangane da su da kuma gidan nan baki ɗaya.
A hakan? A hakan ne zan ga mutuncinka da darajanka wanda ba ka da wani aiki sai dai ka kafa hula haka kamar wani tsohon almajiri ka je sai wa alwala da jan carbi, abin da ka iya yi kenan. Kullum ki rufe mun baki karin ki faci munafuka. Ina ruwanki a cikin maganar nan? Mara mutunci. Me ya dame ki? Ina magana da shi kina sa min baki? Me ya iya yi? Daidai da gishiri ya sanya kawo ni a nan gidan? Ko tun da kika tashi ya taɓa baki ₦10 ki siya sabulu ki wanke kaki? Ai duk komai ni nake.
Uwar alkawari, komai dare gida kika kwana. Hajjaju.
Komai dare gida na ka kwana.
Hey, zancen ki haƙƙun.
A'a. To yaya?
Hajjaju, ya na ga sai da wani fresh kike kamar mai ɗan ƙaramin ciki.
A'a.
Me ya sirrin ne?
Hajiya duba dai. Ke ya kika ji bakin ki da kika faɗa?
Hey! Shas da ke sunan wata waƙa wai ita cakwai.
Cakwai. Ah! Wai cakwai. Hajiya kin gani fa ba zama na zo yi ba. Kawo miki zubi na hannu 5 saboda dan ɗauka na biyu a wajen tafiya.
A a a a a a.
Shine na ce bari na kawo miki.
Hajiya, zubi 5 50,000 fa kenan.
A'a to ya zan yi ƙawata?
A irin ku muke so.
A'a amma to ya maganan ɗau.
Me kike ce na baka na zuba? Dan wani ma yayi rawa bare dan makiɗi? Ke da kike zubi ma akai akai an ba wani ma da baya zubi bare ke mai zubi? Ai har gida. Har gida zan bi ki da shi.
Alhamdulillahi.
Zubi na na gaba ma ke zan ba in dai kina buƙata.
Alhamdulillah. Ina buƙata. Na gode ƙawata.
Za a baki.
Kin san me? Daɗin da nake ji kina bani kuɗin nan na haɗa wasu umma na walima na musu dage-dage da kaza su ci su goge baki.
Ki ce ni ma rana in taho.
Ah!
Kin ga 'ya'yan arziki ko? Ai irin ku iyaye suke so. 'Ya'ya masu albarka ba irin nawa ba.
Haba Hajiya, ki dinga gode Allah. Ai shi ɗa da kika gan shi ba a aibata shi. Duk inda ɗa yake ɗan albarka ne. Kuma barin gaya miki Hajiya, in ma bai amfane ki, in ba sa amfane ki yanzu ba, in kika mutu za su miki addu'a. Ba a aibanta ɗa haka, ba daɗi wallahi.
Kawata, zan tafi tunda matsatsaku sun fara sa baki a magana.
Gara ki je wallahi.
Da Allah kake manta da ni, dan Allah.
Kar ki damu.
To baba sai an jima.
To ki gaida gida.
Sai an jima yauwa.
Allah shi albarka.
Aha, da Allah kake manta da
Kar ki
Ki gaida gida.
ni, dan Allah.
damu, ai har gida zan kawo maki.
To shike.
Har gida in baki zo ba.
Na tafi.
Ha, Hajiya, dan wani ma ya rawa bare dan makiɗi.
Dan Allah, dan Allah.
Kar ki damu.
Da Allah sai an jima.
Har gida, Allah
Yauwa.
Ki gaida gida.
ya tsare a sauka lafiya.
To sai an jima.
Allah ya tsare, Allah shi albarka.
Yauwa, yauwa, amin amin.
Ke, zauna mana dan Allah.
Irin ku muke so.
Ya haɗa ni da wannan magana.
Ba na son shishigi. Wannan wani irin shishigi ne? Cusa kai ba farin jini.
Hajiya, ki dinga godiya da abin da Allah ya miki.
Na'am.
Allah ya baka abu, ya mutunta ka, ya baka ɗa. Ai duk inda ɗa yake yana da mutunci da martaba a gurin Allah.
To ai baki sani ba ne, dan maganan yarinyar tawa ne, dan kuɗin cefa nan ita bata iya wannan abu.
Wallahi, wallahi in ma bata yi ba, in ma bata yi gwara a gaya mana haka, in ma bata yi wallahi gaba za ta amfane ki.
Ita ma irin wa'ancan ɗin ne, ai shi yasa. Ragaja ragaja. Ragaja ragaja.
Hajjaji, ina cikin kicin ina duma yatsa.
Aha. To ni ina kiran ka tana ashe kana nan, kai baka rabuwa da kicin ne?
Wallahi saboda duba yatsu hajiya ba na rabo da kicin. Ni da za a mayar min da kayan shimfiɗa ta ma cikin kicin ɗin da na fi jin daɗin suyan nan da na zuba yatsa yake ji ruwa tsillum yake ji baki na ina tanka baki wai.
To ka zo da yan aike ka, ban son zuba in ka fara zuba kaman kanya.
Wallahi Alasan ƙwallo ne ko tun da ya sha gaba zan gaya miki ya surutu a baki na ta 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 yadda kika san na haɗe rediyo.
To kai garin yaya ka sake ya sha gaban naka?
Billahi daga zuwa siyan mota. Kin san an ce wai shi in yayi fito sai kiga mota daga kwatano ta zo. To shine sina da wannan sihirin ai. Duk azdan ɗin da kika ji an yi a hanyar jabi to ai motarsa ce, a motarsa ake yi hajiya, saboda motarsa bai mata garan bawul. Shi ma bai da garan bawul ɗin hajiya, wata ran sai kun yi haɗari fa da kafa. Yana kwance fa yawa da hajiya ki ji wani mugun aiki. An zunubi ya maka yawa hajiya.
Kaga ni ba wannan na tambaye ka ba.
To hajiya, me kike so?
Kaza za ka karɓo min. Ka san wajen su Ali Jita?
A'a, gwara na je miki Sani Danja Suya Spot, in ma danjan zaki ci in kawo miki.
A'a. Ni Ali Jita Suya Sport nake so na wajen Sharaɗa.
Kin san fa jita jita ce ba ƙaryar banza ce ba kawai jita jita ce.
To can za ka je min ko ba za ka je ba in tafi da kaina?
Hajiya, yau ki duk inda kika aike ni ko cikin kogin kika aiken bayan je in ɗebo ruwan kwarfo ki sha ba hajiya.
To,
Ki fiyat kawo miki shi ki.
yanzu wannan kaji za ka karɓo min guda uku.
Hajiya, ƙarshen fa arzikin Najeriya a wala ho kike bayarwa ne ko na manda ne?
Eh, wannan tsire a haɗo maka da tsire.
Eh, wannan to akwai fatan tsoka wanda ake sha da ludayi.
Wannan ka karɓo min kilishi in ajiye.
Kilishin biri ko na kaza hajiya? Kin san kala kala ne ba gwara in miki riƙa mun gwari gwari.
Ka taɓa gani na ci kilishin biri?
A'a, nan na gare Ali Nuhu ya ci ya riƙa amai.
Wannan lemu da ruwa, faro, ruwan roba.
Hajiya dai wannan dai hajiya ko su ko su yumfur hajiya a siyo miki na 2000.
Da. Karɓo min je ka dan Allah.
A'a, duhun dare mai ban tsoro. Bakin mutum mai sa baturiya ta yi kallo, he ga baturiya ta saki baki ta ga baki. Nan gaya miki mai gida ya tare da ya sha gabana ya riƙa zazzaga min alkhairai hajiya, wannan mutumin ba kashin yawa ba ne. Lalle hajiya ki dora shi a saman lalle ki tabbatar ya ji daram.
Ragaja ragaja, ka fa ragada da iya shege.
Allahu akbar, ni ne nan wallahi.
Kaga ɗan banza buri na yamma da gari.
Eh, ƙwarai kuwa, duk ni ne wallahi.
Na Halima Atete, sa kanka cikin toka ka fito ka gudu.
Eh, na fito na gudu na je ina?
To duk gudunka, duk gudunka ka kiyaye 'yan sanda za su sha gaban ka alƙur'an.
To ai dama aka ce ɗan sanda abokin kowa.
Wallahi kuma idan suka sha gaban nasa su damƙe shi su sa shi a hammata ba.
Ke ɗan sanda abokin kowa, in babu gaskiya abokin tsere. To ka bari na sha gaban ka mu tattauna kar ta jima na eh.
Dan ban wani abu nan.
Na baka wani abu.
Eh, ba shi.
Alhaji, ban fara fa yankan aljihu ba.
Kai da Allah kai.
Wai me kuke tattaunawa?
A yabanki yake, ya ce wallahi tun da yake bai taɓa saduwa da wata mace mai kirkin ki ya haɗu, ma'ana haɗuwa kuka haɗu ya ji yana na mu'amala da ke ya gamsu da ke hajiya 100%.
Ina shi ne.
Akwai kuɗi na a hannun Kaula jiya mun haura.
Kai ma bai sallame ka ba?
Bai sallame ni, ka san mu muka yi wa SS sata ai.
A CID. A nan babban in gaya maka muka tada shi wannan tsahe din yake.
To ina zuwa.
Kai, menene wai?
A'a, ba wata magana muke.
Ya tafi mana aiken da na mai.
Abin da nake so da kai, kar ka yadda ya ce za ka raka shi Kaduna.
Eh.
Na rantse da Allah.
Mun taɓa yi da Aminu Bono, ya ɗauki station wagon ya kwantar da kujera kan aje sun ya jike limis.
Yawwa. Ka.
Gaya maka da ruwa.
Wai me kuke tattaunawa?
To magana wuta muke yi, kin san irin wayannan in ba istighfari suke ba, rabansu da shiga wuta to dai kawai in ba su je kusa da ita ba. Ni dai shawara nake so in baki. Kin ga wallahi ki ba a hankali. Saboda irin waɗannan gajerun mutanen da yake gani. Kin ga wallahi ki yi shi. Kuma in ana sara a riƙa duban bakin gatari.
To me ya faru? Me aka yi wanda kaga bai yi daidai ba?
Ni dai shawara nake baki. Saboda ina jiya miki ka aje a dawo fa.
Kaga, ni fa ba a haka da ni fa. Na gaya maka ba a haka da ni ba. Za ka fara kenan ko? Za ka fara kenan ko? Yi? To in ta kwaɓewa, ka ji mun wannan. Me kake mun a cikin gidan nan? Ba wata tsiyar da kake tsinana mun. Ko me ni nake wa kaina? Daidai da rigan nan nawa nake sayanta in sa. Ko kuɗin cefa ne ba bani kake ba. Sannan kuma ka zo ka dinka sa min ido kana wai tsoro kake kar ta je ta dawo kar ta kwaɓe.
Ni ba ido na sa miki.
Ko me na baka? Fura, kaza, kome.
To da ba a hakan ya zaki da su? Da tsami ya cika gidan nan. Ai duk abin da kika bayar dole ne mu cinye shi.
Tsamin me?
Duk abin da kika bayar na rantsi da Allah duk kankantarsa duk girmansa sai mun haɗe shi.
Sai kun haɗiye shi.
Amma abin da nake so da ke, ni ba gaya miki da ranki ya ɓaci ba. Kuma ni ma a baya ai ba abin da ban ba. Ruwa ne da ke babban zakara.
Oh, gori za ka yi min kenan.
A ni ba ai ni ban ya ke ma ba gori kika yi min ba.
A'a, gori za ka yi min kenan. To ni da kai sai in ga me ma wani gori a cikin gidan nan. Waye ya kamata ya yi a cikin gidan nan in ba kai ba? Amma ni na ɗau nauyin naka na ɗora a kan kaina, amma duk da haka baka gode mun, sai ka zo kana karanto mun wani ƙauli da ba'adi. Kaga ka kiyaye ni fa, ni fa ba a haka da ni fa.
Eh, zan kiyaye ki.
Ka kiyaye ni, ka iya bakinka.
Za a samu 3,000 wajen ki.
Ka ji irinta tun ba a je ko ina ba.
To ya za a yi tunda haka Allah ya kasance ya ba mu.
To waya kake da kuɗin da nake baka?
Sadaka ake yi. Ke wannan irin wa'annan yanzu wannan abokin zaman taki in ba dan sadaka da nake miki ba tuni bakinta da bai lalata ki ba.
Kai dai ka zama hoti ho mijin wannan.
Eh, ba komai, ba komai, in dai zan samu ni koma me ya yi min.
Duk wata tsiya a gindinsa yake karewa. Matsiya ce. Shahida zo. Ya.
Ba abinci.
Yunwa ke ji ko? Ai da ba na san yunwa ke ji. Kin ga, to shiryan zaki ɗauki takalmin ki maza ki je gidan Umma Talatu. Na san duk wani abin da zai shiga bakin ki ba za ki rasa a can ba. Kin ga ita kuma na goyen nan saba ta zan yi a baya na tafi garari na duk abin da na ci ta ma za ta samu ta ci. Ɗauki takalmin ki maza ki je. In na tashi zan biya sai in ɗauko ki, kin ji? Kar ki tsaya hanya fa. Maza je, na san war haka yanzu haka ta kusan gama abincin ma. Ki sauri ki je yanzu za ki samu ki ci. Shikenan mutum kullum kullum kuɗin cefe ne abin da zai ba mutum wannan gani ga yara biyu gashi me za mu ci? Saboda Allah wannan ko ruwa ya saya.
Zo nan Shahida. Na san yunwa ce ta kama kike ta raba ido ko? Kuma idan na baki abincin nan bi babu za a yi. Ni ban ƙoshi ba, ke baki ƙoshi ba. Kuma gashi babu sisin uwarki a ciki ko? Yawwa. In ga ruwa. Yau da gobe sai Allah. Ubangiji ne zai baka yau ya baka gobe. Ni ko na yi na Allah ya isa haka. In gwa ƙara sha. Kya ji ɗan dama dama saboda ruwa ma kanshi yana maganin yunwa. Yawwa. Ko ma can ki je ki zauna ki jira ma uwarki ta zo ko? Je ki zauna dokin ƙofa. Yawwa.
Salamu alaikum.
James baby. Sani da zuwa.
Yawa Umma Talatu, an dawo. Umma Talatu, san da hidima fa. Umma Talatu, gaskiya kina hidima.
A ba komai wallahi.
Gaskiya an gode, Allah ya saka da alkhairi. Shaida, tashi mu tafi gida ko? To sai mun dawo goben ko?
To Allah ya kai mu.
Insha Allah gobe na za mu dawo. Yawwa.
Kun dawo gobe. Ko kin dawo goben ma ruwa da dusa zan haɗa mata ta kwankwada. Haka kawai mai mataccen zuciya ko mara mutunci kawai abu a dame ka. Ko zuciyarta ma gaba ɗaya ta gama mutuwa. Wani wani ta dawo gobe sai ku yi ta dawowa ɗin ai. Tunda baki da abin yi. Gantalalliya. Wai ina take nema ta gidan nan? Kina ina ne? Kina ina? Ah, ikon Allah, kin san idan daɗi ya ma mutum yawa sai ya ce Allah ya kashe shi ya huta. Ah, yo ke banda abinki na taɓa ganin wanda ya tasa kuɗi a gaba yana masa kuka? Ni kin ga abin da dama ya kawo ni kenan. Kuɗin su suka kawo ni kin bari in abin nan. Ki tashi ki haɗa min abubuwan nan in samu in tafi da su kafin mijin ke dawo. Ki san yana iya zuwa a koda wani lokaci yanzu. Ba na son ya ƙara zuwa ya sake samu na a gidanki kamar yadda ya saba. Ba za ki tashi ba ki gani in je.
Umma, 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 na shiga uku. Umma, Umar ya zo. Umar ga Umar nan ya taho.
Ki Allah rabu da ni. Zan ɗibi duk wa'innan abubuwan in je in dafa a gidana. In ma ya zo zan ɗiba in kai ɗakin ki in je in ɓoye. Ko ba shi kenan ba. Bari ki.
Salamu alaikum. Ah. Yawa sannu ka dai. Lafiya lau, su Umma ne a gidan namu yau?
Eh wallahi.
Allah.
Dama zan yi.
Awa za ki tafi? To. Ai ba matsala, gashi nan a ƙara ko? Ko?
Allah ya maka albarka.
Yau eh ba damuwa.
Allah ya sa a fi haka.
Amin.
Kai Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Godiya nake.
Yawa eh yawa sannu.
Sai an jima.
Yau kuma su da'u ne a gidan namu ko? An kwasa iya kwasa ko? Yau kukan me kike? Ai dama na gaya miki. Zuma ne ni. Ga zaƙi ga kuma harbi.
Kai. Son abubuwa. To, godiya ga Allah Allah. To, san yanayin garin na ɗan cikin abun nan ga wannan.
To, yau har 200 aka samu?
To, haba hajiya. In dai mutum ba butulu ba ne, duk wannan kyautatawa da ake a gidan nan ai sai san barka ai. Ko ba haka ba, in an samu gida zai ji wasa ai. Ko ba haka ba?
Na gode, Allah ƙara kuɗi.
A ba ke kamata ki godiya ba, ni ya kamata in yi godiya. Abin da ya zama wajibi in yi, ai dole ne in yi shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To sai dai godiya. Allah ya sanya albarka, kin ji?
Amin.
A gode madam.
Gode.
Sai na dawo?
Sai ka dawo.
Bye bye.
Salamu alaikum, ina take?
Ba san a
Ina take? Ta sa na ci kuɗin mutane, ta bani da wahala a cikin gida. Ba zai yiwu ba.
Ke ce a tafe?
Ina gajiya.
Na
Da ban kwana ba ka gan da Allah ni ka dame da wannan gaisuwa.
ke ce a tafe?
A tafe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri za ka yi min? Mutane su ga cewa kamar kullun zuwa gidanka nake yi? Me nake ɗauka? Me kake da shi? Me nake ci a gidanka? Namijin hotiwo da koda kuɗin cefa ne da baka iya baya mace. Har ka kalle ni kana ci wani a tafe. Me yaushe na taɓa zuwa gidanka? Mun ban da yau yau din ma kaddara ne ya kawo ni. Na zo ne in karɓi kuɗin da ta sa na ciwo bashi ne mata kayan ɗaki. Marar mutunci kawai wanda kuɗin cefa ne ka kasa ba matanka. Allah wadarai da aurenka. Bara sarkin aure fito gani na taho. Ke? Yanzu ke don rashin mutunci kayan auren naki ma har yanzu kin kasa biya? Na zo ne don in jaddada miki ko ki gaggauta biyan kuɗin kayan ɗakin nan ko kuma in ɗauki mijinki in kai shi jingina saboda ni ban ga amfanin aurenki ba. Eh?
Umma, ni ba ban yasa kika ci bashin nan ba.
Au, abin da zaki gaya min kenan? Ba ke kika sa na ci bashi ba, amma ko na rufa miki asiri saboda kai ki manta akwai yara da yawa da ake aurar da su wanda komi ba a kai musu a cikin ɗakin su. Ni ko na ɗibo na kawo miki, amma gashi kin kasa biya. Ai na ciwo ne dama dan ni in dinga kallon su a cikin ɗaki na kenan, ba a ɗakin ki na zuba miki ba. Ba damuwa, ba laifin ki ba ne, za ki ga tsiya. In dai da ni kike yi, za ki ga abin da zan miki. Ki ci gaba. Mara mutunci.
Ni naki ne, ni mata ka ce. Ki ban sosai na baki ƙauna, dan ban da kamar ki har a raina rabin jikina.
Kaban sosai na baka ƙauna, dan ban da kamar ka har a raina rabin jikina.
Daga nan taku na tafiyarki, na shaida da ladabi gare ki. Sarautar so a yau na baki, ki zamto garkuwa a sashen cikin jikina.
Eh, sarautar sun ka na yi karɓa, a zuciya kai ne nawa maraba. Soyayya ta wani ka bani karɓa, na yi na'am da hakan haran da za ka yi na kabari na. Ka ja ni muje duka inda za ka.
Kawo hannuna ki sai mu taka.
Muje lambun so mu dasa shuka.
Idan ta yi tsiro mun shaida sosai mata rana.
Kaban sosai na baka ƙauna, dan ban da kamar ka har a raina rabin jikina.
Soyayyar ki zuci ta yi rasa, ki zan zaɓa ko za a yi gasa. Dausayin so tare za mu nausa, idan kin yi na'am ki karɓi zoben da ke hannuna.
Duk abin da ka bani zana amsa, na san ba mai ban kwatankwacinsa. A soyayya ta mu mun yi nisa, har waɗansu suna faɗin muna yin kama
Baiwa Allah sanni dai.
Yawa sannu.
Ke ko kamar na san ki.
Ni?
Eh.
A ina?
Gidan adashi ko?
Eh wallahi, Allah sarki.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ba gajiya ya aiki.
Lafiya kalau, can koke ma na taba ganin ki.
Haka ne. Ai shi sa tun da kika doso na ce kai fuskan nan.
Allah sarki.
Na san fuskan nan taki.
A anguwan nan kike kenan?
A'a, wallahi na zo gidan yata ne nan, gidan nan mai kango.
A nan anguwan ita taki take?
Eh, nan take.
Wani gida kenan?
Wan gashi nan mara filastan nan gaya can?
Wancan gidan?
Eh.
A'a, ai gidan Halima ne.
Eh, ai yata ce.
Ita Halima?
Yi wallahi.
A Halima ai ƙawata ce.
Allah sarki.
Ƙawata ce wallahi.
Zuwa ne wallahi kin ga na zo in kwashi kayan ki ne saboda yau wata 6 kenan da aka yi mata aure ta kasa biyan kuɗin kayan ɗakin da aka yi mata. Shine na zo na kwashe kayan, eh.
Ki kwashe kayanta? A haba, haba baba. Ai bai kamata ba. Haba, da Allah dan Annabi karki taba mata kaya. Ai zai zama mata abun faɗa a unguwa da abun kunya. Dan
To a ce yarinya wata 6 ai mata aure ta kasa biyan kuɗin kayan ɗaki.
kin ga ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ni zan shiga gidan na same ta da kaina. Zan koya mata duk wasu dabaru dabaru irin namu na mata.
To da ku na gode.
Mhm. To,
Wallahi da ko kin taimaka min. Din yarinyar ne gaba ɗaya ba ta da wayo.
a'a wallahi zan shiga in same ta. Ya za a ce tana mace duk bata san dabara ba sai an zo an kwashe kayan ɗakinta.
Gaskiya ne.
A'a.
Dan Allah kuma in zaki koya mata har da in dabarun ɗan ɗiba kuɗin abinci nan tana ɗan ragewa.
Wai kina nufin har shi ma ba ta yi?
Ba ta yi.
A'a, to Halima ba ta yi wa kanta adalci ba.
Kin gani. A ce mace kuma ba ɗan rage kuɗin cefa ne ai bai yi ba.
Babu, babu.
Dan Allah a taimaka min.
Wallahi zan shiga.
To na gode.
Zan shiga da kaina zan mata magana.
Allah ya saka da alheri.
A'a ba komai, ba komai.
Allah shi albarka.
A gaida gida da Allah kar ki shiga gidan.
Na gode. Yawa to ba da
Yawwa, a gaida gida. Yawwa.
yawa. A'a. Ai abin ne yarinyar ne ba wayo. Abin nata sai ka ce an mata gata nan dai.
Me faru ne, madam?
Komai ma ya faru.